Na'am.
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Allah madaukakin sarki ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, idan har kun kasance cikin kokonto dangane da abin da muka saukar wa bawan mu, inji Allah madaukakin sarki, fa'atu bi suratin min mithlihi, to ku zo mana da kwatankwacin ko kuma koda kwatankwacin sura ɗaya ne daga cikin abin da aka saukar masa. Wad'u shuhada'akum min dunillah, ku kira ko ku gayyaci duk waɗanda kuke ganin za su zama masu taimako a gare ku kuma bayan Allah, in kuntum sadiqin, in har kun kasance masu gaskiya cikin da'awarku. Fa in lam taf'alu, Allah ya ce in ku kuka gaza yin hakan, walan taf'alu, to har abada ba za ku taɓa yi ba. Fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara, to ku ji tsoron Allah, ku kare kanku daga wata irin wuta wacce makamashinta su ne mutane da duwatsu, uiddat lil kafirin, wacce an yi tattalinta ne domin waɗanda suke kafirai. Allah ya tsare mu daga kafirci. Allah madaukakin sarki cikin waɗannan ayoyin, bayan yayi magana dangane da waɗanda suka zamo masu taƙawa, masu bautata wa Allah madaukakin sarki shi kaɗai, sai ya zo kuma ya koma magana akan abin da ya safi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tabbaci da ingancin manzancinsa da kuma tabbaci da ingancin littafin da ya saukar masa na Alƙur'ani, cewa tabbas daga gare shi ne shi Allahu Rabbul Alamin. Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, idan har kun kasance kuna masu yin kokonto da shakka dangane da abin da muka saukar wa bawanmu, Allah yana nufi shine Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fa'atu bi suratin, to ku gwada in zai yiwu muku, ku zo da koda kwatankwacin sura ɗaya ce, min mithli ma ja'a bihi, wanda zai zamo kwatankwacin abin da shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi na Alƙur'ani mai girma. In za'antum annahu min indi ghairillah, idan har kuna riya cewa littafin Alƙur'anin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ba daga wajen Allah yake ba, daga wajen wani ne koma bayan Allah, fa'ariduhu bimithli ma ja'a bihi, to ku gwada mana, ya zo da littafin Alƙur'ani da yake da surori guda ɗai-ɗai har guda 114, to ku gwada in zai yiwu muku, ku zo da irin abin da ya zo da shi, ku ƙalubalance shi, ku zo da koda kwatankwacin sura ɗaya ce. Wasta'inu ala zalika biman shi'tum min dunillah, ku nemi gudunmawa ko agajin duk wanda kuke ganin zai iya taimakon ku koma bayan Allah don tabbatar da wannan ƙudirin. Fa innakum la tastati'una zalika, tabbas duk yanda kuka yi, kasancewan ku Larabawa ma'abuta fasaha da balaga, Alƙur'anin an saukar da shi ne da harshen ku na Larabci, amma ba za ku taɓa iya zuwa da wani abin da zai yi kama da littafin Alƙur'ani mai girma ba. Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yadda gare shi shi da babansa, yake cewa abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa na cewa wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum, cewa ku kirayi waɗanda suke shuhada'akum. Me ake nufi da shuhada'akum? Yace ana nufin a'awanakum, waɗanda duk kuke ganin za su iya taimakon ku. Qauman akharina yusa'idunakum ala dhalik, wasu mutane da kuke ganin za su iya taimakon ku, ku haɗa hannu da su, ku haɗa tunani da su, ku haɗa ilimi tare da su don ganin kun zo da wani abin da yake kama da Alƙur'ani. In kuna ganin zai iya yiwuwa, to ku zo da su. Imamu Suddi ya ruwaito daga Abi Malik yake cewa abin da ake nufi da shuhada'akum ana nufin shuraka'ukum, ku nemi agaji na abokan tarayyanku, ai ista'inu bi alihatikum fi zalika yamuddunakum wa yansurunakum. In kuna ganin zai yi, ku nemi agaji na waɗanda kuka riƙe su a matsayin ababen bauta, sawa'un ababen abin bautan nan Cikin waɗanda suke mala'iku ne, ko cikin aljanu, ko cikin gumaka da kuka riƙa a matsayin ababen bauta, in akwai waɗanda kuke ganin za su iya muku wani abu na agaji ko taimako koma bayan Allah, su zo da wani abun da yake kama da Alƙur'ani, da ku nemi agajinsu. Duk yanda suka kai da hikima, duk yanda suka kai da fasaha da balaga, Allah madaukakin sarki ya ƙalubalance su in suna shakka dangane da ingancin Alƙur'ani mai girma, cewa ba daga wajen Allah ba ne, to su zo da wani abin da yake kama da Alƙur'ani. Ko shakka babu, Allah madaukakin sarki ya ƙalubalanci duniyar Larabawa a keɓe da kuma duniyar gaba ɗayanta a wurare daban-daban na Alƙur'ani mai girma, cewa idan suna ganin cewa akwai wanda zai iya yin yunƙuri ya zo da wani abin da yake kama da Alƙur'ani mai girma, to ya gwada. Tun manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yana zaune a garin Makka, Allah ya saukar masa da ayoyi daban-daban na Alƙur'ani don ƙalubalantar al'umma, ƙalubalantar duniyar Larabawa da ma duniya gaba ɗaya, cewa idan suna ganin za su iya zuwa da wani abu kwatankwacin Alƙur'ani, to su gwada. Ga misali, Allah madaukakin sarki cikin Suratul Qasas, Allah ya yi magana da yake ƙalubalantar duniya cewa idan za su iya su zo da abin da yake kama da Alƙur'ani, a yayin da suke tuhumar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa idan shi annabin gaske ne, manzo ne daga wajen Allah, to bai aida ya zo da wani abu irin abin da aka baiwa Annabi Musa alaihi salam na mu'ujiza, wanda an baiwa Annabi Musa ya jefa sandarsa ta zama macijiya, ko ya sanya hannunsa a aljihunsa ko a hamatarsa, ya cire hannun yana sheƙi yana ƙyalƙyali ba tare da kuma yana cutar da shi komai ba. To me yasa in Annabi sallallahu alaihi wasallama annabin gaskiya ne daga wajen Allah da ya aiko Annabi Musa, shi ma mana da ya zo da wani abu irin abin da Annabi Musa ya zo da shi? Allah madaukakin sarki sai ya ce, falamma ja'ahumul haqqu min indina qalu laula utiya mithla ma utiya Musa. Na'am.
فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى. أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل؟ قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون.
Qul fa'atu bi kitabin min indillah.
فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين.
Fa in lam yastajibu laka.
فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو. فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما أنزل بعلمك.
Muje, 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 muje.
فاعلم أنما
Yattabi'una ahwa'ahum.
فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما أنزل
Fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum wa man adallu mimman ittaba'a. Fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum wa man adallu mimman ittaba'a hawahu.
يتبعون أهواءهم ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
A cikin Suratul Qasas, Allah madaukakin sarki ya kalubalanci waɗanda suke ƙoƙarin kalubalantar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa falamma ja'ahumul haqqu min indina, yayin da gaskiya ya zo musu daga wajenmu, inji Allah, qalu laula utiya mithla ma utiya Musa, suka dora cewa ina ma da an bashi irin kwatankwacin abin da aka baiwa Annabi Musa alaihi salam. Allah ya ce, awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl, ashe su ba su kafirce wa abin da aka baiwa Annabi Musa alaihi salam din ba gabanin zuwan Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qalu sihirani tadahara wa qalu inna bikullin kafirun, suka dora cewa Annabi Musa alaihi salam da ɗan uwansa Annabi Harun dukkansu masihirta ne masu tsafi, suke neman su samu dama na ɗaukaka, su samu dama na shimfiɗa mulki a kanmu. Ƙarshe suka kafirce wa duka. Allah madaukakin sarki sai ya ce, Qul fa'atu bi kitabin min indillah, ka ce musu ku zo mana da wani littafi daga wajen Allah, huwa ahada minhuma, wani littafin da zai zamo shine yafi zamowa shiriya wan sama da abin da ni na zo muku da shi, attabi'uhu, in kuka yi hakan to ni zan bi wannan littafin, in kuntum sadiqin, in har kun kasance masu gaskiya cikin da'awarku. Allah ya ce fa in lam yastajibu laka, in ku ba su iya amsa maka ba, ba su zo da wani littafi ko sako daga wajen Allah ba wanda yafi wanda aka saukar maka, to fa'alam annama yattabi'una ahwa'ahum, to ka gane cewa suna bin soye-soyen zukatansu ne. Wa man adallu mimman ittaba hawahu bighairi hudan min Allah, babu kuwa wanda yafi bata fiye da wanda ya ajiye shiriyar da ta zo masa daga wajen Allah ya dora bin son ransa. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Allah ya ce lallai baya shiryar da mutanen da suke azzalumai. Anan Allah madaukakin sarki ya kalubalanci duniyar Larabawa ko duniyar Yahudawa, waɗanda su ne aka aiko musu da Annabi Musa alaihi salam na Banu Isra'il, cewar idan suna shakka dangane da abin da aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har suna masa ƙalubale, to su zo da abin da yayi kama da Alƙur'ani daga wajen Allah. In sun gaza yi, to ya tabbatar da cewa Alƙur'ani saƙon Allah ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah madaukakin sarki sai ya karkasa ƙalubalen da yayi wa duniyar Larabawa ko duniya gaba ɗaya dangane da Alƙur'ani. Ya ƙalubalanci duniya da cewa idan suna ganin littafin Alƙur'ani daga wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama ne, su zo da misalin Alƙur'anin duka, littafin da ya kama da Alƙur'ani mai surori 114, ayoyi 6,000 da wani abu. Da suka kasa, sai Allah ya sassauta ƙalubalen, sai ya mai da shi surori guda 10. Da suka kasa, sai Allah ya sassauta ƙalubalen, ya dawo da shi sura ƙwalli ɗaya. Ga yadda matakan da Allah madaukakin sarki ya yi ta bi da su tun daga garin Makka. A cikin suratul Isra'i, Allah ya ƙalubalance su da su kawo kwatankwacin Alƙur'ani su kutum. Allah ya ce me? Qul la in ijtama'atil insu wal jinnu.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
Allah ya ce qul la in ijtama'atil insu wal jinn, ka ce musu inda a ce mutane da aljanu gaba ɗaya za su taru su yi taimakekeniya wa juna ala an ya'tu bi mithli hadha alquran, wai don su zo da wani abin da yake kama da wannan alqur'anin gaba ɗayansa, la ya'tuna bi mithlihi, Allah ya ce ba za su taɓa zuwa da wani abu da yake kwatankwacin alqur'ani ba, walau kana ba'dhum li ba'din zahira, ko da kuwa sashin su suna taimakawa sashi. ‘Yan adam suna taimakawa aljanu, aljanu suna taimakon ‘yan adam, gaba ɗaya a haɗu don a zo da wani abu kwatankwacin alƙur'ani, Allah ya ce ba za a taɓa zuwa da wani abu mai kama da alƙur'ani ba. Allah ya ce walaƙar sarrafna lin nasi fi hadha alqur'ani min kulli mathal, hakika mun yi bayani dalla dalla wa mutane a cikin wannan alƙur'anin, tare da buga misalai a wuraren da ake bukatan a buga misalan, amma fa aba aktsarun nasi illa kufura, da yawan mutane suka ƙi riko da alƙur'anin, suka zaɓi kafirce ma alƙur'ani mai girma. Wannan ayoyin na suratul Isra'i, Allah ya ƙalubale ne da alƙur'ani dukansa. Da duniyar Larabawa da ma duniya gaba ɗaya suka gaza kawo abin da ya kama da alƙur'anin su kutum ɗinsa, sai Allah ya sassauta ƙalubalen, sai ya mayar da shi surori 10. Shine ƙalubalen da ke cikin suratul Hud. Allah ya ce am yaquluna iftara.
أم يقولون افتراه. قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو فهل أنتم مسلمون؟
Allah ya ce am yaqulu naftara, shin ko za su dora cewa littafin alqur'anin kirkirar sa kai ko kirkirar sa aka yi? Qul fa'atu bi ashri suwarin mithlihi muftarayat. To ka gaya musu cewa kuma ku gwada mana kawo ko da surori guda 10 irin na surorin alqur'ani mai girma din, muftarayat, kuma ku kirkiro. In kuna ganin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ne ya kirkiro alqur'ani surori guda ɗaya har guda 114, to ku gwada kawo surori guda 10 muftarayat, kuma ku kirkiro in za ku iya. Allah madaukakin sarki ya ce wada'u man istata'tum min dunillah, ku nemi agaji da taimakon duk wanda kuke ganin za ku nemi taimakon sa koma bayan Allah, in kuntum sadiqin, in har da gaske kuke. Allah ya ce fa in lam yastajibu lakum, idan ba su iya amsa muku wannan kalubalen ba, to fa'alamu annama unzila bi ilmillah, to ku sani cewa lallai littafin alqur'ani littafi ne da aka saukar da shi da ilimin Allah, littafi ne da aka saukar da shi da sanin Allah kuma daga wajen Allah. Wa alla ilaha illahu, kuma ku tabbatar da cewa lallai babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah madaukakin sarki shi kadai. Sai Allah ya ce fa hal antum muslimun, ya bayin Allah, shin wannan ya zamo ku, ya isa muku hujja ku zamo musulmai? Shin kun miƙa wuya zuwa ga Allah kun zamo musulmai? Ko shakka babu ya Allah, mu dai kam mun miƙa wuya zuwa gare ka, mun sallama cewa littafin alkur'ani daga gare ka yake, maganar ka ne, kuma mun yi imani da haka, muna nan a matsayin musulmai. Ya Allah, ka tabbatar da dugaduganmu akan musulunci. To bayan Allah ya kalubalance su da surori guda 10, nan ma suka gaza kawo surori guda 10, sai Allah madaukakin sarki cikin suratu Yunus sai Allah ya sassauta kalubalen, sai ya mayar sura ɗaya. Sai Allah ya ce wa ma kana hadha alqur'anu an yuftara min dunillah.
وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة من عند الله.
Qul fa'tu bi suratin mithlihi.
قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
Allah ya ƙara albarka. Allah madaukakin sarki sai ya ce wa ma kana hadha alqur'anu an yuftara min dunillah. Bai ko kaɗan bai dace ba a ce wannan littafin alqur'anin littafi ne da za a ƙage shi daga wajen wani koma bayan Allah. Walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi. Amma shi littafin alqur'ani littafi ne sauƙaƙƙe daga wajen Allah kuma wanda yake gaskata littafan da suka zo gabaninsa. Wa tafsilal kitab, kuma littafi ne da yake bayani dalla dalla dangane da abin da ya littafin ya kunsa da kuma abin da duk littafan da suka zo gabanin alkur'ani mai girma, la raiba fihi, kuma babu kokonto a cikinsa, min rabbil alamin. Tabbas littafin alkur'ani sauƙaƙƙe ne daga wajen Allah ubangijin talikai. Sai Allah ya ce am yaqulu naftara, shin ko kuma waɗanda ba su yi imani da alƙur'anin ba za su ɗora cewa ai littafin alƙur'ani ƙirƙiransa aka yi? Ƙul, to ka ce musu fa'atu bi suratin mithlihi, idan kuna ganin cewa ƙirƙirar littafin alƙur'anin aka yi, to mana ku zo da koda kwatankwacin sura ɗaya ne, mithlihi, misalin surar alƙur'ani. Wada'u man istata'tum min dunillah, ku kirayi duk wanda kuke ganin za ku iya kiransu, ku gayyaci duk wanda kuke ganin za ku iya gayyata su koma bayan Allah don su taimaka muku akan a zo da wata sura ko da kwatankwacin sura ɗaya ce, kuma surar komi gajartarta, domin cikin alkur'ani mai girma akwai sura ɗaya mai ayoyi 280 da wani abu kamar suratul baqara, akwai masu 200, akwai masu 100 da to akwai kuma sura mai ayoyi guda uku kamar suratul asri, suratul kautsar da suratul nasr. Duk surori ne waɗanda ayoyinsu surori ayoyi ne guda ayoyi ne uku. To Allah madaukakin sarki sai ya sassauta musu wannan kalubalen, ya ce fa'atu bi suratin mithlihi, ku zo da koda kwatankwacin sura ɗaya wacce ta yi kama da surar alqur'ani.
wajen fasaharta da balagarta da irin saƙonnin da take ɗauke da shi. Amma sai Allah madaukakin sarki ya ce in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya ne cikin da'awar ku cewa littafin Alƙur'ani mai girma ƙirƙirarren littafi ne, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne ya ƙirƙiro shi, shine ya zo da shi. In har kuna ganin hakan da gaske ne, to ku kawo sura da ta yi kama da Alƙur'ani, ko da kwatankwacin Suratul Nasr ko Suratul Kautsar ko kuma Suratul Asr, sura mai ayoyi uku. Ba a ce sai kun kawo irin Suratul Baqara ba mai ayoyi 280 da wani abu. To amma duk wannan bai iya yiwuwa musu ba. Dukkanin waɗannan matakai da Allah madaukakin sarki ya bi da su, ba su iya sun cika ko da ƙalubale ɗaya ba a ciki. Shine sai malamai suke cewa duk waɗannan ƙalubalen da Allah madaukakin sarki ya ƙalubalanci duniyar Larabawa a keɓe, waɗanda aka saukar da littafin Alƙur'ani cikin harshensu na Larabci, da kuma ma duniya gaba ɗaya, duk ma'abota fasaha da ilimi da luga da komai, ba su iya sun cika wannan ba. To da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hijira daga Makka ya dawo garin Madina, tunda duk waɗannan ayoyi ne da aka saukar da su a garin Makka, sai Allah ya sake maimaita ƙalubalen. Ita ce wanda muka karanta yanzu na Suratul Baqara, don ya zamo ƙalubalen ba ya keɓanci mutanen Makka ba ne kaɗai, a'a, idan ma akwai waɗanda suke da irin wannan tunanin a garin Madina ma an sake maimaita wannan ƙalubalen. Shine ayar da muka karanta na Suratul Baqara da Allah madaukakin sarki yake cewa wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, idan kuna da wani abu na kokonto ko shakka dangane da abin da muka saukar wa bawan mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, fa'atu bi suratin min mithlihi, to mana ku zo da kwatankwacin koda sura ɗaya ne wanda ya kama da Alqur'ani. Wada'u shuhada'akum min dunillah, ku gayyaci waɗanda duk kuke ganin za su taimake ku ko su agaza muku in kun koma bayan Allah, in kuntum sadiqina, in har kun kasance masu gaskiya ne cikin da'awarku cewa Alqur'ani ba daga wajen Allah yake ba. Fa in lam taf'alu, to a nan ne sai Allah madaukakin sarki ya musu magana na ƙure na gaba ɗaya. Allah ya ce fa in lam taf'alu, idan a da a baya duk challenge da aka baku da ƙalubalen da aka muku a baya duka, Alƙur'anin dukansa ko surori 10 ko sura ɗaya ba ku iya kun kawo ba, to yanzu an sake maimaita ƙalubalen da sura ɗaya ba ku iya kun kawo ba. To sai Allah ya ce fa in lam taf'alu, in a da damar da aka baku a baya ba ku iya kun kawo wani abin da yake kama da Alƙur'ani ba, sai Allah ya ce walan taf'alu, to ba za ku taɓa kuma kawo wani abin da ba za ku taɓa iya kawo wani abin da zai kama da Alƙur'ani ba. Ba a iya an yi a baya ba, kuma a nan gaba ma ba za a iya ba. Zamanin da aka saukar da Alƙur'anin ba a iya an yi ba, to kuma haka har zuwa tashin kiyama ba wasu waɗanda za a ce saboda sun gawurta a duniyan ilimi ko duniyan luga da Larabci a ce za su iya kawo wani abin da idan kana rera karatunsa za ka ji shi ya maka kama da Alƙur'ani wajen fasaha da balaga da irin abin da yake ɗauke da shi na ɗanɗano da zaƙi da ake ji a karatun Alƙur'ani. Babu wanda zai iya yin wannan a duniya gaba ɗaya. Don haka Allah ya ce walan taf'alu, ba za ku taɓa iya yi ba. Don haka Allah sai ya ce fattaqun naral lati waquduha an-nasu wal hijara, to ku kare kanku daga ainihin wuta wacce makamashinta su ne mutane da duwatsu, uiddat lil kafirin, wacce aka tanade ta aka yi tattalinta domin mutanen da suke kafirai. Ya ƴan uwa, duk waɗannan ayoyi da muka karanta, kamar yadda bayani ya gabata, ayoyi ne da Allah madaukakin sarki ya saukar da su don nuna cewa tabbas inna nahnu nazzalna dhikra, lallai abin da Allah ya faɗa mu ne muka saukar da wannan littafin na Alqur'ani, wa inna lahu lahafizun, kuma tabbas Allah ya ce mu ne muka jibanci bashi kariya. Inda ba don kariyar da Allah ya baiwa Alqur'ani ba, abokan adawar musulunci da suke so su yi illa wa addinin musulunci, su zo ta nan su zo ta can, a yi suka wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a yi suka wa addinin musulunci, a soke shi ta nan a soke shi ta can, wallahi da yanzu sun ga bayan wannan littafi na Alkur'ani mai girma. To amma da yake littafin Allah ne, Allah shi ya saukar da kayansa, maganganunsa ne a cikin littafin Alkur'ani mai girma, ya sha alwashi na bai wa littafin kariya shi da kansa, kuma ya hore wa ainihin bayinsa yadda za su haddace Alkur'anin cikin sauƙi.
Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Hakika mun sauƙaƙe wannan littafin Alqur'ani mai girma, wanda duk ya ba da himma ya ba da lokacinsa, sai Allah ya hore masa, ya sauƙaƙe masa haddace shi. Don haka duk wanda ya haddace Alqur'ani kuwa ya zauna a gefe yana sauraron wani yana karanta Alqur'ani, to yana ɓata wani abu, wanda ya haddace zai ce masa ka ɓata wani abu ana. Wannan yana daga cikin hanyoyi da Allah madaukakin sarki ya bai wa littafin Alqur'ani kariya da su. Don haka mu yi wa Allah madaukakin sarki godiya da ya sanya mu muka zamo a daga cikin al'umman Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, al'umman da aka saukar musu da wannan littafi na Alqur'ani mai girma, wanda la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Wani abu na ƙarya ko barna ba za a iya shigar da shi cikin Alqur'ani ba ta gabansa ko ta bayansa. Na'am. Allah madaukakin sarki sai ya ci gaba da cewa wa bashiril ladina amanu wa amilus salihat.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Allah ya albarka. Allah madaukakin sarki ya ce wa bashiril ladina amanu wa amilus salihat. Sannan ka yi albishir ga waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka na gari, anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Lalle Allah madaukakin sarki ya yi musu tanadin wata irin aljanna wacce ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinta. Kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl. Allah ya ce a yayin da suke cikin aljannar, duk lokacin da aka azurta su da dangin wani abu na ni'ima, na kayan abinci ko kayan itatuwa, ‘ya'yan itatuwa na gidan aljanna, zaka ji suna cewa hadha alladhi ruziqna min qablu, ai wannan shine irin abin da aka ba mu a da can baya. Allah ya ce wa utubihi mutashabiha, akan kawo musu nau'o'in abubuwa na gidan aljanna suna kamanceceniya da juna. Walahum fiha azwajun mutahhara, sannan Allah ya tanada musu mata tsarkaka a cikin gidan aljanna. Wahum fiha khalidun, kuma idan suka shiga aljannan za su zama masu dawwama ne a cikin gidan aljanna. Allah ya sa muna daga cikin su. Malamai sai suke cewa yayin da Allah madaukakin sarki ya ambaci irin abin da ya tanada wa waɗanda suke abokan gabansa, waɗanda suka kafirta na azaba, azaba nau'i iri daban-daban, to kuma sai ya biyo bayan hakan da ambaton abin da ya tanada wa bayinsa waɗanda suka yi imani da shi, su ne bayi na kirki. Su kuma sai Allah madaukakin sarki ya ambaci abin da ya tanada musu na ni'ima a cikin gidan aljanna, sakamakon imani da suka yi da shi, imani da suka yi da littafin da ya saukar, imani da suka yi da manzannin da ya aiko, imani da mala'ikunsa, imani da ranar lahira, imani da abin da Allah Ubangiji ya kaddara musu, sawa'un mai daɗi ne ko marar daɗi. Sun yi imani da duka cewa daga wajen Allah madaukakin sarki ne. To wannan kuma yana daga cikin sunnar littafin Alƙur'ani mai girma. Idan aka ambaci wannan sai a ambaci wannan, in aka ambaci wuta sai a ambaci aljanna, ko an ambaci aljanna sai a ambaci wuta, in aka ambaci waɗanda suka yi imani sai a ambaci waɗanda suka kafirta, in aka ambaci duniya sai a ambaci lahira. Haka nan Alƙur'ani mai girma yana tafiya da ɓangarori ko sassa daban-daban, wanda in ya ambaci wannan sai ya ambaci wannan. To Allah sai ya ce wa bashiril ladina amanu, ya albishir wa waɗanda suka yi imani wa amilus salihati kuma suka aikata ayyuka na gari, cewa Allah madaukakin sarki anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Allah ya yi musu tanadin aljanna ainihin da ƙoramu suke gudana a ƙarƙashinta. Allah ya siffanta aljanna cewa ƙoramu suna gudana a ƙarƙashinta. Malamai suka ce ma'anan ƙoramu na gudana a ƙarƙashinta, ai ma'ana akwai ƙoramu da Allah Ubangiji ya sanya a gidan aljanna suna gudana a ƙarƙashin benayen gidan aljanna, ko suna gudana a ƙarƙashin bishiyoyi da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya su a gidan aljanna. Sannan wasu irin ƙoramu ne wanda 'yan aljanna idan Allah ya kai mu za mu je mu gani, ba irin ƙoramun da suke a nan duniya ba. Domin ai a nan duniya babu yadda za a yi a ce kaga wani magudanan ruwa, ruwa na gudana amma ba tare da an samu wani rami ba ne inda ruwan yake gudu.
Dole in an ce nan magudanan ruwa ne, to lallai ruwan na da hanyarsa inda yake bi ya wuce. Kuma hanyar da duk ruwa yake bi, to zai zamo yana da bambanci da wurin da ba shi ba. Ta hanyar inda ruwa ke bi, dole zai zamo kwari ne, dole zai zamo rami ne in ka kwatanta da wurin da ba shi ba. To amma na gidan aljanna ya tabbata a cikin hadisin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, cewa ƙoramun gidan aljanna anharuha tajri min ghairi ukhdudin, ƙoramun gidan aljanna suna gudana ne ba tare da kwari ba, ba tare da rami ba. Yadda ko ina yake abin nan a ƙasa, to haka nan zaka zo ka ga ruwa na gudu a nan, amma kuma babu rami. Kuma ruwan ba zai a ce ya watse ya tafi wajen da ba nan aka tsara masa ya tafi ba. A'a, inda aka tsara masa ya tafi haka zai riƙa tafiya, amma kuma ba rami ba ne in ka kwatanta da wurin da ba inda ruwan yake gudana ba. Saboda a nuna maka bambanci tsakanin aljanna da duniya. Duniya duk yadda kai ba za ka taɓa iya ganin haka ba. Don haka sai Allah madaukakin sarki ya ce ‘yan aljanna a cikin gidan aljanna da take da irin wannan sifar, kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl. Duk lokacin da aka ba su wani abu na ni'iman gidan aljanna, aka azurta su da wani abu na abinci ne ko kuma na 'ya'yan itatuwa, to qalu hadha alladhi ruziqna min qabl, za su riƙa cewa ai irin wannan shine aka ba mu dazu. Ai innahum utubi thamarati fil janna, su ‘yan aljanna idan aka zo musu da ‘ya'yan itatuwa na gidan aljanna, falamma nazaru ilaiha, idan suka kalli ‘ya'yan itatuwan, qalu, zaka ji suna cewa hadha alladhi ruziqna min qablu, irin wannan aka ba mu ɗazu. To sai malamai suka ce idan suka ce hadha alladhi ruziqna min qablu, irin wannan ‘ya'yan itatuwan aka ba mu da a baya, ko dai ya zama suna nufin irin na duniya, saboda sun ga nau'insa ko kalarsa ya yi kama da na duniya, amma wajen ɗanɗano ya bambanta. Ko kuma hadha alladhi ruziqna min qablu, irin wannan aka ba mu ɗazu a cikin gidan aljanna, amma kuma za su gan shi ne wa utubihi mutashabiha, ta fiskan launi, ta fiskan kala sun yi kama da juna, amma idan suka ɗanɗana a bakinsu za su ji ba iri ɗaya ba ne. Don haka wannan malamai sun yi maganganu iri daban-daban bisa abin da suka rawaito daga wajen magabata, cewar idan aka bai wa 'yan aljanna nau'o'in abinci na gidan aljanna, za su riƙa cewa ai wannan irinsa ne aka ba mu ɗazu. Kamar misali an ruwaito asar daga ainihin Ikrima, yake cewa 'yan aljanna idan aka ba su nau'o'in abinci na gidan aljanna ko 'ya'yan itatuwa na gidan aljanna, qalu hadha alladhi ruziqna min qabl, za su riƙa cewa ai mithla alladhi kana bil amsi, ai jiya irin wannan aka kawo mana. To amma mala'ikun Allah sai su gaya musu cewa wannan aka ba ku jiya ta fiskar launi, ta fiskar kala ne kuke ganin kamar yayi kama, amma a wajen ɗanɗanonsa ba iri ɗaya ba ne. A wani riwayan kuma aka ce akwai yara da Allah madaukakin sarki ya halicce su a gidan aljanna. Ba Allah ya ce wa yatufu alaihim ghilmanun ko mukhalladun ko wildanun mukhalladun? Akwai yara ƙanana da Allah madaukakin sarki ya halicce su a gidan aljanna, waɗanda suna yawo a tsakanin 'yan gidan aljanna, abinda suke buƙata waɗannan yaran suna kawo musu, suna rarraba musu. To za a kawo mutum plate na abinci, irin wannan yaran su kawo su saka masa in ya buƙata, sai su ce ha'a, ai irin wannan ɗazu aka kawo mana. Waɗannan yaran da Allah Ubangiji ya halicce su a gidan aljanna don ɗebe kewa da yin aika wa 'yan aljanna, sai su ce ai kuna ganin sa ne ta fiskar launi ko ta fiskar sifa yana kama da wanda aka kawo muku ɗazu, amma ɗanɗanon ya bambanta da irin waɗanda aka kawo muku ɗazu. Wannan shine ma'anan wa utubihi mutashabiha. Don haka cikin gidan aljanna akwai abubuwa iri daban-daban, kamar yadda ake bayyana sifar cewa fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin qattu. Cikin gidan aljanna akwai ni'imomin da babu wata idanuwa da ta taba hangen irin wannan, babu wani kunne da ya taba jin labari na haƙiƙanin limit ɗin ni'imar da take cikin gidan aljanna. Sannan babu wata zuciya kuma da taɓa hararowa ta hanyar tunani ko surantawa ko kimantawa irin gwargwadon ni'imar da Allah ya tara a gidan aljanna. Allah ya kai mu aljanna.
Sai Allah ya ce walahum fiha azwajun mutahhara. Kuma a cikin gidan aljannan nan 'yan aljanna Allah ya tada musu mata waɗanda suke tsarkaka. Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda gare shi da babansa, yake cewa mutahharatun min alqadhari wal adha. Waɗannan matan Allah Ubangiji ya tsarkake su daga dukkan wani abu na ƙazanta, daga dukkan wani abu na cuta. Ba za ka taɓa samun sa tattare da matan aljanna ba. Matan aljanna ba sa haila, ba sa fitsari, ba sa bayan gida, babu kaki, babu majina, sannan kuma babu munanan maganganu. Wanda kuma wannan duk yadda mace na duniya ta kai da ƙoƙari don ganin cewa sai ta kyautata wa abokin zamanta, sai ta kyautata wa mijinta, wata rana da sai an ci karo da wani abu marar daɗi. Don tunda aka ci karo da shi irin haka a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, har sai da ya kai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wata rana gidan yayi masa zafi, yace kai, waɗannan matan zan yi muku hijira, zan ƙaurace muku na wata guda. Yayi ƙaurace wa matansa har tsawon wata guda. In dai a gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama za a samu irin haka, saɓani tsakanin mata, ko yin wani abu da ba daidai ba wa miji, ko abubuwa da yawa su faru a tsakaninsu saboda kishi, bayan babu aula kuma ya faru a gidan kowa, ko da gidan akara makallahu. Allah madaukakin sarki ya azurta mu da ni'imar aljanna. Ina ganin kamar saboda yanayin lokaci a wannan gabar ya kamata mu dakatar da darasin mu na yau. Abinda muka karanta daidai Allah ya tara mu cikin ladansa, kuskure Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.